Mu gargaɗe mai gina ra min mugunta.
Gargaɗe mai gina ra min mugunta.
Ni dai tsoro na Allah sarki kan nan tsoro na ramin mugunta.
Yanzu haka dai tun bayan da tsohon shugaban ma'aikata na jihar Kano Usman Bala ya aje aiki ta hanyar murabus murabus irin na ƙashin kai, wasu 'yan aɗebi ruwa tsinke guga suka tashi haikan da nufin sai sun ɓata masa suna nesa da kusa kenan, saboda sun gaza cimma ɓoyayyen manufa tare da mugun nufi da suka tsara a kansa tun a wancan lokaci na baya. Domin sun so a ce har yanzu yana aiki tarkon tuggun da suka daɗe suna saƙa irin na kejin kaji, su gaya za a yi su lallaɓa su ɗauka su sa shi ciki, wanda abin mamaki cikin masu irin wancan bakin taƙidi na neman yin ta'adi ganin sun ɓata Usman Bala suna, abin mamaki wallahi har da wanda lokacin da ya dage a baya ya ga ya ceto rayuwarsu akan sha'anin aiki na gwamnati bayan sun haɗu da matsala a baya, wanda a lokacin da ba sun je ƙasa sun suma baki ɗaya sun faɗa cikin wahalar rayuwa. Amma ka Usman Bala ya dage ba dare ba rana yana zire da zargadila har sai da ya tabbatar sun dawo sun yi ritaya, ya tabbatar cewa kuma an ba su haƙoƙinsu baki ɗaya. Amma saboda halin rayuwa waɗancan mutane ta kowace irin hanya a yanzu shirka, tsafi da haɗin baki na wani jami'in gwamnati mai rawar kai da firita a Kano, su dai burin su Usman Bala a kai shi ƙasa irin wannan lokaci ya je ƙasa a daina tarihinsa, wanda gashi yanzu haka an bankaɗa fayil ɗinsa tun yana ɗan ƙaramin ma'aikaci, an gano ba inda jan biro ya taɓa shi don bai gigiwa ko firita a sha'anin mulki ba, wanda har ma'aikatar da ya riƙe babban sakatare an ce an je an duba an iske fayil ɗinsa ba wata matsala. Babu shakka an je an yi bincike fayil fes ba wata matsala akan wancan al'amari. Da haka sai aka koma daga baya a yanzu ana kirarin cewa ya cinye kuɗin albashin ma'aikata naira miliyan 90. Kaji shiriri ta magana banza, irin abin nan bara na yi wake bana na yi harawa. Babu shakka idan har da gaske ne wancan al'amari ba shaci faɗa aka tsara ba irin wannan lokaci, tunda an ce mutum 1,350 ne aka faɗa a cikin gari cewa kuɗaɗen sun yi ɓatan dabo, kuma ana ganin cewa shine ya cinye su. Ya kamata a fito da sunayen waɗancan ma'aikata a kafe na kowace irin ma'aikata, ba a tsaya ana yin shaci faɗi ba. Domin dai a irin wannan lokaci a ce Kanawa sun gane gatarin yakuwa da nasarin gauɗe, ƙarfin iliminsa ya kai sanin kukan ƙuda da na sauro. An wuce da ƙarnin hikayar Shehu Jiha a matsayin zama hujjar kafa aya. Kuma wancan kirari su sani cewa in suna yi ne domin ɓata masa suna sun makara sun zo a makara a irin wannan lokaci, domin dai abin da suke faɗi Kanawa sun ce ko kaɗan ba su yadda ba. Kuma banda Kano a irin wannan lokaci a iya cewa an waye gari a wani yanayi, ina wannan al'amari zai faru a ce karo cikin mota gidan gaba, amma ga limamin gari a zaman maleji, talaka na kyauta na sadaka, mai kuɗi na rowa, mawaƙi da faɗin gaskiya, malami na ƙarya. Imana idan ba haka ba ne dan Allah menene a zo a fito cikin jama'a ana faɗin cewa ya cinye naira miliyan 90, wanda babu shakka wannan al'amari zulaƙe ne, babu gaskiya al'amari, domin inda gaskiya ne ya kamata sai a fito da sunayen a kafe a tabbatar da kwamitin bincike kafin a zo a faɗa mutane. Kuma ya kamata a ƙarshe in faɗi in sake faɗi abin da ba kowa ya sani ba, ba dan Usman Bala ba da tuni an sauke su ƙasa, amma shine ya gaya gwamnatin cewa babu dalilin da za a kori ma'aikacin da an ɗauke shi har ya fara karɓar albashi ba tare da kuma ya yi laifi ba. Wanda bisa zargi an ce akwai wani babban jami'in gwamnati wanda ya ba da shawara cewa a sauke waɗancan ma'aikata, ya kai buƙatar gaban mai girma gwamna, mai girma gwamna ya ce ba zai yadda ba, wanda duk ƙoƙari ne a irin wannan lokaci na Usman Bala da ya ga musu cewa wancan tsari baya bisa doka. Za mu ɗora a shiri na gaba, fatan da su waɗanda suke waccan magana na cewa ya cinye kuɗin ma'aikata naira miliyan 90 ya kamata su yi ƙoƙari su fito su nemi afuwa, domin wancan al'amari da suke faɗa ba su da hujja. In ba haka ba duk lokacin da kekensu ya koma kwama dai babu ruwana, amma lalle dole a sana 'yan jaje.
Mu gargaɗe mai gina ra min mugunta.
Gargaɗe mai gina ra